Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau insha Allah bidiyon mu kai tsaye wato za mu ci gaba daga inda wato muka tsaya kenan, wato ma'ana continuation na bidiyon mu kenan. Wato za mu tafi wato zuwa part 2 ne, za ka haɗa movie website kenan. Kada ka manta kana tare da Muhyiddin daga channel ɗin 3DMHD. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙararrawa, sai mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana damar da aka shari wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. To kai tsaye wato yanzu sunan website ɗinka sai ƙara WP admin kenan wato a gaba. Kamar yanzu ga muhiddin.cp, sai na ƙara WP admin a gaba domin na samu damar da zan yi login kenan wato a cikin website ɗin. Gashi na kan desktop ɗin mu kenan. Kaga yanzu kai tsaye wato ni zan yi login zuwa cikin WordPress website ɗina domin wato na san matakin da zan yi na gaba kenan, wato da masa install ɗin wato theme kenan. Daga nan kuma sai mu ɗora wato daga inda muka tsaya kenan. To a lokacin da ka shigar da password ɗinka da security ɗinka da username, kada ka manta wanda ka buɗe WordPress website da su za ka shigar. Kaga kana shigarwa wato zai nuna maka kamar haka kenan. Wato idan nuna maka kamar haka, kaga yanzu wato zaka tafi wato zuwa appearance kenan. Ka tafi appearance, zaka tafi zuwa theme kenan. A lokacin da ka je wato zuwa kan theme ka danna shi, zai ɗan yi maka loading na few second kafin wato ya buɗe maka zuwa next page kenan. Wanda yanzu kamar yace buɗe maka haka, sai ka ɗan yi wato scroll down. In kai ƙasa, ga wani guri da aka sa plus, za ga kamar empty yake, sai ka taɓa kan plus ɗin kenan. A yanzu kana taɓa kan plus ɗin, wato zai baka damar da aka yi wato search ɗin wato theme kenan a cikin website ɗin, a cikin wato space ɗin da ya baka domin ka yi install ɗin theme kenan. A gani yanzu in case of me, zan yi search ɗin wato video theme kenan, wato tun da dama website ɗinmu na bidiyo dama muka ƙirƙira ko, to kai tsaye za mu yi wato searching ɗin wato bidiyo kenan. To da zarar ka wato ka yi wannan ɗin kenan, da kan ba sai ka danna enter ba, zai ma loading ɗin wato template wanda ya shafi video website kenan. Za ka su many kala kala, ka zaɓi duk wanda ya maka, wanda kake so kawai shi za ka ɗora wato a cikin wato wannan website ɗin naka kenan, wato ya kasance launin shi don ya kasance na wannan theme ɗin da ka zaɓa kenan. To in case of me, ni wanda na selecting ba lallai shi zai burge ka ba, kai ma za ka iya selecting ɗin wato wanda ka zaɓa kenan, kai sai ka selecting ɗin shi, sannan ka install ɗin shi, kuma wato ka fara aiki da shi kai tsaye kenan. To ni tunda kaga wanda na selecting kenan, to sai ka danna install. Wato in ka danna install, wato zai fara install na few second kafin ya kaka nan gurin. Yana kaka nan gurin, sai ka danna inda aka sa activate ɗin nan kenan. Wato idan ka activate ɗin wato wannan theme ɗin ya zamo live wato a website ɗinka kenan. To da zarar ka activate ɗin shi, to kaga wato yanzu ka gama successful ka install ɗin wato wannan theme ɗin a cikin website ɗinka kenan. To yanzu abin da aka yi na gaba, wato sai ka tafi wato zuwa dashboard ɗinka. Kana danna kan dashboard, wato zai kaka zuwa cikin website ɗinka kenan. Wato a lokacin da ya kaka zuwa cikin website ɗinka, zaka customize ɗin abin da kake so ka canja a cikin website ɗinka kenan, da kuma abin da kake buƙatar ka ƙara kenan. In ka duba, za ka ga inda arrow na yake kai gurin da aka sa customize. To kana taɓa inda aka sa customize, wato zai nuna ma kamar haka kenan. Kaga in kai scroll down, za ka complete website ɗinka ne. To kuma site ɗinka wato na ɓarin wato hannun hagu kenan, za ka da akwai wato duk abin da kake so kai selecting a gurin. Kana selecting, kai tsaye zai baka dama ka canja shi, wato ka ɗauki wanda ranka yake so ka sa a gurin kenan. Haka kamar ni yanzu in ka duba, za ga zan canja wato header daga ya tashi da kan my blog wato ya kuma Muhyiddin kenan. Wato zan canza sunan website ɗin, tunda dama can sunan website ɗin muhiddin.cf kenan. To kai tsaye zan canja shi wato ya kuma zuwa Muhyiddin kenan. Zaka duk wani abu da kake buƙata zaka iya gyara shi ta nan gurin kenan. Wato cikin sauƙi zaka iya wato duk customizing ɗin website ɗinka da abin da kake so ka ƙara ko ka cire ko ka mai da shi ma babu shi a cikin website ɗinka, nan duk zaka iya wato ƙarawa kenan. Kai tsaye yanzu bari mu buɗe shi wato a next wato private page kenan. Ga yanzu muhiddin.cf, kaga yace zai kasance wato a private windows kenan, yace muka buɗe wato website ɗin mu kenan. Wato theme ɗin da muka yi masa installing, kaga ya kasance kamar haka kenan. Na ga ma dama a baya ba lallai theme ɗin kai ya burge ka ba, za ka iya amfani da wanda ranka yake so kenan kai aiki da shi. In ka kuma back kenan, kada ka manta ka danna wato publish da ke sama kenan dan kai save ɗin wato wannan abin da kai canjin da kai wato a cikin website ɗinka kenan. A lokacin da kai canjin a cikin website ɗin, kaga yanzu sai ka tafi zuwa kan Muhyiddin kenan. Kaga sai ka tafi zuwa kan dashboard. A lokacin da ka danna wato kan dashboard, wato zai buɗe ma kamar haka kenan.
To, za mu tafi zuwa next step kenan, ya za ka yi posting a cikin wannan wato website ɗinka kenan. Na farko, wato abin da za yi magana akai shine embedded. Yadda za ka embedded ɗin video. Haka ka taɓa kan posting, sai ka taɓa kan add new. A lokacin da ka danna add new, wato zai buɗe maka wato new page kenan da ɗan takaitaccen manual na yadda za ka yi posting kenan. A ga zai baka manual kenan. In ka zo sai ka danna next, next har da abin da kake so kai tsaye, wato ya ɗan yi ma takaitaccen bayani. Kana da damar da ka iya tsaya ka kalla, ko kuma sannan kai tsaye ka biyo mu zuwa cikin bidiyon dama za ga za mu nuna maka nan gaba wato yacce za ka create ɗin post ɗin kenan. Ba buƙatar ka ga wato ka tsaya ka kalla kenan. A gan successful, wato ya gama karanta mana manual ɗin kenan. To yanzu mu abin da za mu yi da ke ba buƙatar manual ɗin shi, already dama mun riga mun iya posting a ciki. Za mu tafi wato zuwa mataki na gaba kenan, wato next stage kenan, domin mu creating ɗin wato post. Amma na farko shine embedded ɗin bidiyo. Za mu bidiyon YouTube za mu ɗauko kuma mu sa a cikin website ɗin. Misali, a gani yanzu, wato bari na bashi suna yadda za ka buɗe movie website part 1. Kaga lokacin da shigar da wannan kai tsaye, wato wannan in ka taɓa nan gurin ga wato plus na a gefe, taɓa plus a gefe, wato zai baka dama kai kaga in ka danna browse all ɗin nan, wato zai ɗan nuna ka kam a site ɗin nan duk abin da kake so a nan, wato zaka iya ƙara a cikin post ɗinka ko kuma rage, kama da kan hoto, bidiyo, duk abin da kake so zaka iya ɗora a cikin wato wannan post ɗin naka kenan. Kuma kana so ƙara button ko wani abu da zaka yi kai tsaye, duk zaka iya amfani da wannan wato kai creating ɗin wato website ɗinka kenan, ko da ce wato kai creating ɗin post ɗinka kenan. Abin da kake buƙata ga da akwai many many things da ke maka tsaya wato bayani akai zai ja mana lokaci kenan. Amma kai tsaye yanzu in kai ka duba za ka ga abin da kake so za ka iya shigarwa. Ni zan baka misali ne akan wato single video, wato mai embedded ɗin video na YouTube kenan, wato mu copy ɗin shi daga YouTube zuwa cikin website ɗin mu, kuma ya kasance wato bidiyo ne kai play a cikin kuma website ɗin mu kenan. Saɓanin ba sai ka je YouTube ba, ta website ɗin man kai play kenan kawai ya wadata. Kaga yanzu tunda sai ka danna plus ɗin nan, ka danna plus ɗin ga alamar YouTube, sai ka taɓa kan YouTube ɗin nan. Don ka danna YouTube, wato zai baka dama ka paste ɗin link ɗin da ka kwafo kenan na YouTube video ɗin. Ka gani yanzu na paste, sai ka danna embed. Wato lokacin da ka danna embed, wato zai buɗe ma kamar haka kenan. Kaga yanzu ka kalla za ga yadda za ka buɗe movie website part 1 kenan. A saman ka danna wato post, ka gani, sai ka danna publish, wato bi ma'ana za ka yi publishing ɗin shi wato kowa kenan ba tare da wani wato case ba kenan wato a ciki. Haka lokacin da kai post, kaga successful post ɗin yayi. Kuma ka buɗe website ɗin ma haka yanzu, ka ɗan scroll down, wato ka ɗan yi ƙasa kenan, wato kaga da akwai wato suna yadda zaka buɗe movie website kenan part 1. To kai tsaye ka taɓa kan wato wannan post ɗin, wato zai buɗe maka kamar haka kenan, next step kenan. To kaga zai nuna ma kamar haka kenan. To kaga yin successful, wato mai creating ɗin post. To haka zaka yi ta creating ɗin post ɗin adadin da kake buƙata wato a cikin movie website ɗin kenan. Kai tsaye ku biyo mu zuwa bidiyon mu na gaba, insha Allah za mu nuna maka yadda ka convert ɗin wato WordPress website ɗinka zuwa application kenan na Android. Yadda mutum ba lallai sai ya san sunan website ɗinka ba, amma zai iya aiki da application ɗinka kenan wato cikin sauƙi kenan. Kuma insha Allah bidiyon mu na gaba za mu nuna maka yadda ka upload na application ɗinka wato a wani makamancin kamar Google Play Store kenan kai tsaye. Mun gode, mun gode.